أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiya wannan shiri wanda Markazin Tarbawi Al-Islami Channel take gabatarwa, ina yi mana fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah a yau a jerin shirye-shiryenmu, yau shirin da zai zo muku shine ina mai son gyara. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri shiri ne wanda yake kira da laliban masu son gyara. Idan kuma aka same su suka ji, to abin da ake fata sai a haɗa kai da su, mu karanta wa kanmu, mu nuna wa kanmu wane hanyoyi za mu bi mu gyara rayuwarmu, mu gyara rayuwar tarbiyyarmu, ma'ana mu gyara rayuwarmu ta hanyar gyara tarbiyyarmu, sannan kuma mu gyara rayuwar waɗanda aka ba mu kiwonsu, wato waɗanda suke ƙarƙashinmu, ta hanyar gyaran tarbiyyarsu, tarbiyya ta addinin musulunci. Idan muka yi haka, Allah subhanahu wata'ala sai ya gyara mana halin da muke ciki, ya gyara mana rayuwarmu, ya sa mana albarka, ya tabbatar mana da alkhairi a cikinta, kuma ya ba mu abin da ya alkawari wato a lahira. Allah ya sa mana daga cikin waɗanda za su dace duniya da lahira, amin. To kasancewar shirye-shiryen nan a koda yaushe ina cewa yana buƙatar tambayoyi, duk da cewar na san wasu ba sa, ma'ana ba su waye su shiga cikin YouTube su rubuta tambaya ba, to amma ba lallai sai mutum ya yi ta hanyar YouTube ba. Zai iya kamar lambar da ake WhatsApp da ita, zai iya turowa, ma'ana zai iya turo da tambayoyinsa kamar yadda wasu suke turowa. Kuma da baki ma wanda suke da lambar Markazin Tarbawi za su iya kira su yi tambaya. Idan tambayar tana da fa'ida matuƙa, sai a karanta ta a cikin program ɗin yadda kowa zai amfana da ita. A yau ɗaya daga cikin masu wannan ma'ana mun samu tambaya. Tambayar tana cewa bayan sallama, ita tana tare da waɗannan shirye-shiryen da ake yi na Markazin Tarbawi Al-Islami. Take cewa kuma game da wannan shirin na ina mai son gyara, alhamdulillah tana ƙoƙarin ta gyara al'amarin rayuwarta kuma ta gyara al'amarin waɗanda suke ƙarƙashinta, wato ‘ya'yanta kenan. To sai kuma take cewa tana so a bata shawara yaya za ta yi ta gyara abin da ya shafi kuma gidanta, ma'ana ‘ya'yanta daban tarbiyyarsu, to gidanta kuma abin da wato ya fi ƙarfin ikonta, ya za ta yi ta iya kawo gyara a wannan. Sai take cewa ga yanda abin yake, wato ita ta kasance ne tana tare da mai gidanta, amma gidan da suke zaune irin gida ne na haɗaka, akwai ‘yan uwansa a ciki, ma'ana akwai ƙannensa, akwai yayye. To suna zaune a irin wannan gida, ta ce kuma toilet ɗin da suke amfani da shi guda ɗaya ne, sannan kuma kicin ɗin da suke amfani da shi Yana tsakar gidansu, wato yana filin gidansu, farfajiyar gidansu kenan, kowace mace da shi take amfani idan za ta yi girki. Sai take cewa to wurin da kamar misali ɓangaren da take so irin ta yi gyara a wajen, yaya za ta yi ta iya mu'amala irin wannan rayuwar da suke ciki, ta iya wannan rayuwar ta haɗaka da maza da mata, tana cikin wato biyayya ga Allah subhanahu wata'ala ba tare da ta yi kuskure ba. Wato tana so ta kawo gyara a karan kanta da kuma sauran waɗanda take rayuwa da su. To kasancewar wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci ga kowane musulmi, musamman yanzu irin rayuwar da muke yi, shine yasa nace ya kamata a zo a karanta ta a nan, kowa zai amfana, ita ma insha Allahu ta amfana. To wato abin da zan fara faɗa shine aikin gama ya gama. Wato an riga an yi rayuwar, an riga an dasa rayuwar, an shirya rayuwar, kuma ana cikin yin ta, aikin gama ya gama. To amma alhamdulillahi, gyara kuma mutum yana da damar da zai gyara. Akwai ƙofar gyara, mutum zai iya gyara abin da ya yi shi ba daidai ba a baya. To kamar yadda malamai suke cewa zaman haɗaka ba haramun ba ne, ma'ana shari'a ba ta hana zaman haɗaka ba, saboda ana zaman haɗaka ne idan mutum bai samu halin da zai samu wuri keɓantacce wanda zai iya rayuwa da shi shi da iyalinsa ba. Amma wasu fa, wasu kuma rashin sanin shari'a ne, kawai ba su damu da su kawwame ba, ba su damu da kamalar kansu ba, ba su damu da mutuncin kansu ba, ba su damu da jin daɗin rayuwarsu ba, don haka kowace irin rayuwa za su iya yi tamkar yadda dabbobi suke. Kowane garke dabba za ta iya kwana, wani haka yake. Wasu kuma rashin samun dama ne, ba su samu damar da za su iya rayuwa su su kaɗai ba, don haka sai su zauna tare da 'yan uwansu ko a gidan gado ko a wani wuri kafin Allah Ubangiji ya hore musu. To haƙiƙa shari'a bata hana zaman haɗaka ba, amma mu sani sai dai idan mutum zai bi abin da shari'a ta tsara. Idan mutum zai bi abin da shari'a ta tsara masa, to shari'a bata hana shi ya zaman haɗaka ba. Idan kuwa mutum ba zai bi tsarin da shari'ar musulunci ta tsara masa ba, to zai zama cewa kullu ma yu'addi ila al-haram fa huwa haram. Haka malamai suke cewa. Dukkanin abin da zai kai mutum ya aikata haramun, to shi ma haramun ne. Da haka idan za a kare haƙƙin shari'a, falillahi alhamd, ko mutum 100 su zauna. Amma idan ba za a kare haƙƙin shari'a ba, haramun ne a cakuɗa a zauna. Saboda mutum zai jawo wa kansa fushin Allah, kullum yana cikin kuskure, kullum yana cikin ɓarna. Kuma sakamakon irin wannan zaman haɗakar, abin da yake haddasawa na farko yana cutar da tarbiyyar yara. Na biyu, yana tauye hutun aure. Ai shi yasa dama duk yawancin abubuwan da suke saka aure ya zama nauyi, shi mutane suke jajiba. Daga ƙarshe kuma sai su ɗora wa aure a ma'ana laifi. Bayan da za a samu nutsuwa ya zama cewar wancan ga ɗaki, wancan ga ɗaki, wancan ba zai yiwu ba. Babu wannan nutsuwar. Idan mutum zai iya haƙuri ba zai yi aure ba, ya zauna ya kama ibadar Allah har izuwa lokacin da Allah zai hore mishi. Na menene na gaggawa aure? Shi aure in dai aka yi mistake a cikin aure, dole sai problem ɗin ya bayyana, dole sai matsala ta bayyana. Ta kuma fahimta cewar wannan zaman haɗaka yana haddasa me? Yana haddasa cikas, matsala wurin tarbiyya, ba a samun tarbiyya ta daidaito, sannan kuma ba a samun hutun aure kamar yadda Allah subhanahu wataala ya shirya wa ɗan adam ya huta da shi. Sannan kuma zai iya janyo ɓarna idan ba a kare haƙƙin shari'a yadda ya kamata ba, zai iya janyo ɓarna, ɓarnar da daga ƙarshe subhanallahi duka gaba za ta haɗu ta raba zumunci, ta saka ƙiyayya, ta fashala gaba ɗayan ‘yan uwan.
Ko kuma a dinga gaba ta ƙasa-ƙasa da ƙiyayya ko da ba a bayyana ba ana zaman siyasa. To da haka Allah ya sani ni dai bana ba mutum shawaran ya zaman haɓaka, bana bashi shawara. Bana bashi shawara. A ƙa'ida aure, aure dai mai manufa, aure lafiyayye, kada mutum ya kuskura. Idan mutum Allah bai hore masa inda zai je ya zauna shi shi kaɗai ba, ko ba zai iya kama haya shi shi kaɗai ba, ya haƙura. Ya nemi taimakon Allah iyakar nema har Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa tsakar, yana mai niyyar cewar yana so ya ba Allah ne, baya so ya kuskure a wajen rayuwar shi, to Allah zai hore mishi. Wato kamar bayanin da ne a baya cewar idan mutum zai iya kare haƙƙin shari'a a zaman haɓaka, to dama shari'a bata hana shi ba. To a inda gizo yake saƙar, yaya mutum zai iya jurewa kare haƙƙin shari'a? Na farko dai duk macen da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara mata zama a irin wannan gidan haɓakar, in dai tana son gyara, ta amsa sunanta na musulma, tana so ta zauna da mahaliccinta lafiya, tana so kuma ta haɗu da shi lafiya, ya ba ta ni'ima, ya ba ta ɗaukaka a lahira. To wajibi sai ta kiyaye haƙƙin Allah. Ya zama cewar duk lokacin da za ta fito tsakar gida, in dai har akwai ‘yan uwan mijinta, to sai ta sa musu hijabi. Saboda haka dole ne ta kaffa kaffa idan ta fara girki babu kowa, ta san cewar anytime za ta iya jin sallama wani ya dawo. Da haka hijabinta za ta sa shi ne dab da inda take, tana jin sallama maza ta ɗauki hijabinta ta rufe jikinta da shi. Saboda ba muharraminta ba ne ƙanin mijinta, wan mijinta ba muharraminta ba ne. To muna tunanin wace ce za ta iya jure wannan? Ya zama duk fitowar da za ka yi daga ɗakinka sai ka saka hijabi, za ka yi aiki, za ka yi wanke-wanke sai ka sa hijabi, za ka yi girki sai ka sa hijabi, za ka je ka yi layin toilet sai ka sa hijabi. Subhanallah. Kuma shari'a ba ta yadda ƙanin miji ya zuba wa ya kalli matar ɗan uwan shi ba ta yadda ba. Ma'ana kallo wanda yake cewar shari'a ta haramta. To ina kuma ga idan suka tafi layin toilet? Wani abin ba tsafta, ba tsafta. Subhanallah. Saboda haka idan mace za ta iya daurewa, Allah subhanahu wataala shi ya jarrabe ta da haka, ta daure ta bi shi, to falillahi alhamd. Ta san yaya za ta yi mu'amala da waɗannan mazajen da suke tattare da ita wanda ba mijinta ba. Su ma sauran matan su san yaya za su yi mu'amala da su ma shi ma mijinta, tunda ba mijinsu ba ne sauran mazajen. To idan mutum zai yi haka, insha Allah ya ta addu'a, ya ta addu'a har Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi, ya hore masa, ya yassare masa inda zai samu hallin kansa, falillahi alhamd. Bayan wannan kuma dole ‘ya'ya ma sai an musu taka tsantsan. Saboda ‘ya'ya idan kamar misali ita wadda ta tambaya tana da ‘ya'ya, ita ma matar ɗan uwan mijinta tana da ‘ya'ya, su ma sauran suna da ‘ya'ya. Ya zama cewar matansu da maza ne da mata. Subhanallah, su ma a junansu hatsari ne. Dole matan sai an koya musu ya za su in suka zama mukallafai. Da zarar yarinya ta fara haida, za ta iya farawa da shekara 10, za ta iya fara da shekara 11, za ta iya fara daga shekara 12. Duk nisan kwa da ta yi daga 12 zuwa 15 ta fara. Saboda haka ta zama mukallafa. Shi ma namiji daga 15 kamar yadda maganar malamai ta faɗa ya zama mukallafi. Saboda haka idan suka kai waɗannan shekarun kuma sai iyaye sun tashi tsaye wurin yanda su matan nan da kullum a ce su saka hijabi. Saboda me? Ga cousins ɗinsu a cikin gida. Subhanallah, wannan ita ce shari'a mai yan uwa, kan mu ɗauke ta da wuya. Wallahi la'azimu gata ne. Kauce mata da muka yi yanzu shine barna take ta biyowa, subhanallahi, ta zagaye al'ummanmu. Bayan zagayen kuma sai ta sarƙaƙe ta. Sai ka sami waɗanda suke baba ɗaya suna soyayya. Sai ka samu ballantana kuma wanda suke cousins. Fasikanci ko ba a magana shi. Fasikanci ko ba a magana shi.
Har wata kalma suke faɗa wa junansu. To saboda haka rashin kiyaye waɗannan abubuwan, dama Allah subhanahu wataala ya ce mu kiyaye don kada ɓarna ta faɗa mana cikin rayuwa. Rashin kiyaye waɗannan abubuwan shine yasa ɓarna take faɗa mana a cikin rayuwa. Allah ka tsare mu ya Allah. Da haka idan iyaye sun ga cewar za su iya wannan, dole ne ‘ya'ya mata da ‘ya'ya maza sai an musu ne, sai an ja musu layi. Mahaifiya tana sa hijabi, ‘ya'yanta mukallafai suna saka hijabi, duk fitowar da za su yi daga ɗaki. Sai kuma an kiyaye da za a yi mu'amala. Da haka akwai wata al'ada da mutane suke, kamar mutanen kirki, wani ɗabi'a da suke yi. Al'ada ce ta mutumin kirki, tunda ba wanda zai so ya riƙe ɗan wani sai mutumin kirki. Za ka ga cewar irin waɗanda suke da halin kirki, halin kyauta, halin tausayi, sun ɗauko 'ya'yan 'yan uwansu sai su kawo su cikin gida sai su ajiye su. Wani lokacin tun suna yara ake rainon su. A raine su, ma'ana a irin a kawo su gida, saka su makaranta, su komai, sai kaga sun tashi da 'ya'yan gida bai ɗaya. To inda gizo, ma'ana inda gizo yake saƙar shine lokacin da suka zama mukallafai, me iyayen gidan nan suka shirya bi na shari'ar Allah? Yaro ya taso a gida yana ganin cewar gida nasa ne, ma'ana gida nasu ne, shi ma ɗan gida ne. To amma kuma Allah subhanahu wata'ala shi da yake sakamako akan alkhairin da mutum yayi, kuma yake son irin wannan alkhairin, ya kuma ƙa'idance mana, ya sa mana wata ƙa'ida kuma a tsakaninmu. In dai akwai auratayya tsakaninka da mutum, a tsakanin mutum da mutum, to wajibi kuma sai ya lulluɓe jiki, sai ya bi tsarin shari'a. Saboda haka matar da ta raine shi ba mamaki matar ƙanin baban shi ne, akwai aure a tsakaninsu. Haka ‘ya'yanta akwai aure a tsakaninsu. Wani lokacin ma marayu ne zaka gani an ɗauko su, an raine su raino mai kyau, an sa su a cikin ‘ya'ya. Amma abin wannan al'ada ce mai kyau, aiki ne mai kyau da Allah subhanahu wata'ala yake so. Amma inda kuma mushkilar take, za a kiyaye dokar Allah a lokacin da suka zama mukallafai? Tunda duk da aure a tsakaninsu, dole matar gida lokacin da yaro ya zama mukallafi sai ta dinga kaffa kaffa. Kar kuma ta ji shayi, kada ta ji tsoron cewar a'a an ce an ware shi, lala. To kun ga wannan shine mai fa'idar koya wa ‘ya'ya shari'ar Allah tun suna ƙananunsu. Kun ga idan aka zaunar da yaro kafin ya zama mukallafi, shine wannan ƙa'idar shari'a, tsarin da Allah subhanahu wata'ala yi, iyaye su tarbiyyantar da ‘ya'yansu kafin shari'a ta hau kansu, ya zama sun samu ingantacciyar tarbiyya da ilimi. Tunda yanzu a shekara 15 namiji, a shekara 10 mace, ai insha Allahu idan tarbiyya kuma za a ba su ilimi mai kyau, za su san abin da suka sani. Kuma ilimi da ya zama aham shi ya kamata a fara koyarwa. A koyar da su kaɗaitakar Allah, tauhidi, a koyar da su sanin Annabi alaihi salatu wasallam, a koyar da su halal, a koyar da su haramun. A cikin halal da haramun za a koyar musu maharim, waɗanda akwai haramci a tsakaninsu, waɗanda akwai aure a tsakaninsu da waɗanda ba aure a tsakaninsu. To in suka san wannan ta hanyar ilimi, idan suka zama mukallafai suka ga cewar matar gida ma bata kama kanta ba, za su ce eh, bata bin shari'ar Allah. Su da kansu za su yi mata gyara. Amma in aka bar ɗa dunkun bai san shari'a ba, da zarar an zo an yi wani abu da shari'ar musulunci ta yi, sai ga cewar eh, an mai da shi ware, an wulaƙanta shi, an nuna masa ba gidan aka haife shi ba. Kun ga fitina. Shine fa'idar koya wa yaro ilimin addini. To sai mu ɗauki ‘ya'yanmu mu kai su ilimin sana'a zalla, ba mu da tabbas ɗin ma cewar za su rayu, ballantana su sana'a. Shikenan ba a more su ba a duniya, ba a more su ba a lahira. Ba a more su ba a duniya, ba a more su ba a lahira. Allah ka tsare mu. To da haka wajibi ne wannan mace ta san cewar akwai waɗanda aka haramta mata su, ma'ana aka haramta mata auren su, to waɗannan za su iya ganin ta ba hijabi, ma'ana da kayanta na al'ada, normal kaya, za su iya ganin ta da zani da riga.
Riga irin kamar misali su ga hannayenta, su ga fuskarta, su ga ƙafarta, ko da ta yi ƙunshi ma su gani. Saboda babu aure a tsakaninsu. Ta saka doguwar riga, za ta iya sa doguwar riga ba hijabi, za su iya ganinta haka da kwalliya da komai, amma banda wasu wurare iyakaci kenan, su ga hannayenta haka, za su ga wuyarta sarƙa, za su ga fuskarta, za su ga ƙafafuwanta da halas. Ba wai ta fito da kaya shara-shara ba yadda za a dinga ganin irin kamar halittar jikinta ko kuma irin kamar misali matsatsin kaya, a'a, ko ta fito da wani wurare na tsiraici a cikinta, ba haka ba. Ta fito da kayanta na al'ada wanda ake sawa, to waɗanda babu aure a tsakaninsu za su iya ganinta. Shari'ar mu kuma ta ware waɗanda suke maharim na nasaba, wato wanda take da dangantakar jini da su guda bakwai, duk za su iya ganinta a wannan yanayin kwalliya. Ba fa kwalliya ba, ba maganar fa a ga jiki ba, maganar tana sanye da zaninta da riga ko doguwar rigarta ko rigarta da skirt ɗinta wanda har ƙasa skirt irin wannan fa. Ba maganan wai shi kenan ciki a waje, wace ce a jiki, wace ce menene ɗaurin ƙirji, a'a ba haka ba. Ta sa sarƙa da komai duk za su iya gani. Waɗannan su ne na farko mahaifinta, na biyu ɗanta, na uku ɗan uwanta, na huɗu shine baffanta, na biyar kuma ɗan ɗan uwanta, sannan na shida shine ɗan ƴar uwarta, wato da suke shaƙiƙiya ko wadda suke uba ɗaya ko da suke uba ɗaya. Sannan kuma na bakwai shine kawunta. To duka waɗannan za su iya ganinta da irin wannan shiga, ba sai ta sa musu hijabi ba. Ina faɗa wannan ne saboda wadda ta yi tambaya da kuma mu gaba ɗaya mu gane cewar ko muna zaune ne a gida wanda yake da haɗaka, ko kuma muna zaune wasu suke shigo mana gida, mu kaɗai ne amma baƙi ‘yan uwa daban-daban suke shigowa, to dole sai mun kare wannan shari'ar Allah subhanahu wata'ala. Waɗannan mutane guda bakwai na nasaba to za su iya ganin mace ba hijabi. Sannan kuma akwai su guda bakwai kuma waɗanda su ba na nasaba ba ne, abin da ya haɗa su shine shayarwa. Su ma muharramanta ne kamar yadda muharramanta na nasaba suke. Na farko shine babanta, baban ma'ana babanta na shayarwa. Kun ga tunda wadda ta shayar da ita ai tana da miji, to babanta na shayarwa. Sannan kuma da kuma ɗanta na shayarwa wanda ta shayar kenan, shi ma muharramanta ne, zai iya ganin ta ba hijabi. Sannan kuma da ɗan uwanta na shayarwa, wato wanda aka shayar da su tare, da kuma shi ma amminta baffanta na shayarwa, da kuma kawunta na shayarwa, da ɗan ɗan uwanta na shayarwa, da kuma ɗan ‘yar uwarta na shayarwa. Duka waɗannan muharramai ne na nasaba da na shayarwa, dukkaninsu ɗaya ne, guda 14 kenan. Sannan kuma na surukuta, baban mijinta zai iya ganin ta ba hijabi, mijin da take tare da shi kenan zai iya ganin ta ba hijabi, ma'ana mijin da aka ɗaura musu aure kuma suka tare da shi nake nufi, zai iya ganin ta ba hijabi. Sannan kuma ɗan mijinta ma zai iya ganin ta ba hijabi. Sannan kuma ɗan ƴarta ma zai iya, ma'ana baban, afwan, mijin babarta ma zai iya ganin ta ba hijabi. Sannan kuma mijin ƴarta ma zai iya ganin ta ba hijabi. Wannan shine tsarin shari'a. Idan aka kauce masa kuma barna in ta malalo ta kwararo, ya fi a saki ruwan maliya ya shigo duniya wallahi. Amma waɗanda ba waɗannan ba, dole idan za su ganta maza sai ta ɗauki hijabi ta saka. Wannan kenan. Sai mu lura ashe yanda muke irin haka da masu hidima a cikin gida, kamar almajirai, wasu zaka ga sun sake da masu hidimar su, almajiransu sun girma, wai an mai da su 'yan gida, wai kirki ne, wai karamci ne. Eh, kirki ne da karamci, a yi kirki a yi karamci, to amma kuma a zo a bi dokar Allah, shikenan. Zaka ga cewar almajiri irin ya zama samari, Yana hidima a cikin gida, zaka iske shi ya shigo cikin falo yana zaune ga shiga matar gida, kuma wai abin takaici kallo ake na TV. Kuma kallon ba mai fa'ida ba, za ka samu film ake kallo a TV, yana zaune wai an darajanta shi kenan, ba a wulaƙanta almajirai a nan gidan. Nan gidan da 'yan aiki da 'ya'ya ɗaya ne. Wannan ɗabi'a ce mai kyau, to a zo kuma a bi shari'ar Allah in ana so a tsira. In ana so a tsira. Don haka ba wai almajirin ma da ya girma wai ya gandame ba, ya zama babba, a'a. Almajirin da ya zama mukallafi tun daga 15, almajirin da ya zama mukallafi yana ƙwanƙwasa ƙofa, kamata yi matar gida ta saka hijabi. ‘Ya'yan gida wanda suka zama mukallafai irin ma'ana mata su ma su saka hijabinsu. Daga haka ma shi ma zai koyi alkhairi, kuma kamata a sanan masa. In ma sabon almajiri ne ya kamata shi kai shekara ka nawa ne? Tunda wasu tsimbararru ne ba za ka kai shekara ka nawa. Wani wanda kake tunanin shekararsa 12, shekararsa 17. Duk da cewar ba sa fahimtar shekarar, amma zai iya gaisin ya faɗa maka. To sai kai kaffa kaffa, duk wanda ya kare shari'ar Allah a rayuwarsa, wallahi zai yi mamakin yadda rayuwarsa za ta yi albarka. Ko almajiri ne ko waye, duk wanda ya shigo in ba waɗannan ba to za a sa masa hijabi. Mace za ta sa masa hijabi in dai ba waɗannan 14 ba. Sai kuma wannan na musahara su huɗu. Su nawa kenan? Ga 14 ga 4, 18 kenan. To don haka abin da ya kamata ‘yan uwa, sai fa mun zauna fa mun miƙe ƙafa mun yi dirshan mun koyi fa shari'ar musulunci. Mun fahimta? Sai mun yi dirshan, duk wanda yake son gyara sai ya yi dirshan ya koyi menene shari'ar musulunci ta tsara. Kamar hadisin da Annabi alaihi salatu wasallam yake faɗa wanda na kashi kwanaki, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, yace dukkaninku masu kiwo ne kuma kowannenku za a tambaye shi, abin tambaya ne game da abin kiwonsa. Sai ce farrajul ra'i, namiji wato mutum mai kiwo ne, namiji abin kiwo ne a gidansa. To wannan kiwon mun riga mun san cewar dukkanin makiyayi shine mai kiwo ko? Makiyayi shine mai kiwo. Mun san ba makiyayin da zai saka shanunsa a gaba ba tare da sanda ba. Shi ko na irin masta ne. Ba makiyayin da zai saka, sai kaga dukkanin makiyayi akwai sanda a hannun shi. Wannan sanda da ita yake control ɗin mai dabbobin shi. Zaka ga bayan yi musu nuni da zanta ko sanda kuma zai musu magana. Duk da dabbobi ne suna ji. Zaka iske ma yanzu kamar misali idan Fulani ne tsantsa, Fulatanci suke yi wa dabbobinsu kuma suna ji. In Hausawa, in kuma masu jin Hausa ne Fulanin, zaka ga su ne musu Hausa. It depends. To da haka bayan sun yi musu nuni da wannan sanda, zaka ji kuma sun faɗa musu wasu kalmomi da suke amfani da shi akan ko su je ko su yi can ko su haka suke yi. To yanzu mu ne za mu kuma kiwo ba tare da sanda ba? To da haka sandan mu ita ce mai ilimi. Wallahi al'azimu ba ilimi ba ta yanda za a yi mutum ya iya control ɗin iyalan shi, babu. Babu, sai dai ƙarfa ƙarfa. Idan mutum kuma ya gama barazanar, ya gama hura idan, ya gama buswa, shikenan sai su zo su raina shi kuma. Da girma ya same shi sai su mai da shi kuma dustbin. Kowace shara a kansa za a zuba. Ga shi ne yadda abubuwa suke faruwa. Amma idan mutum ya tsaya da sandarsa ta ilimi na shari'ar musulunci, ya jagoranci iyalansa, wallahi la'azim ko ya kai shekara 1000 saboda tsufa baya iya motsi, wallahi sai an mutunta shi. Wannan jikin nasa da ya zama haka, wallahi sai ya zama abin alfahari, abin nuni. Ba wanda ya isa wulaƙanta shi. Saboda shuka dai mai kyau ce. Shuka dai mai kyau ce, don haka yanzu zai dinga girbarta kafin ya je lahira kuma ya riski alkhairan da ya shuka. Da haka wajibi ‘yan uwa dole sai da me, sai da ilimi na shari'a.
Fitintunu suna ta faruwa a cikin gida ba a sani. Fitintunu suna ta faruwa, sai kaji mata sun zo suna faɗar abin da ya faru a karan kansu na batsala, suna so su tuba. Sai ka ji tsoro. Fitintunu suna faruwa. Menene yake haddasa su? Rashin bin shari'a. In ku aka bi shari'a wannan abin ya faru, to subhanallah, mutum shi ba abin zargi ba ne. Yayi iyayensa, yayi iya bakin ƙoƙarinsa, kuma wallahi ba wanda zai ba Allah da gaske Allah subhanahu ta'ala ya tozartar da shi, babu. Wannan ƙa'ida ce ta Allah subhanahu ta'ala. Za a iya jarraba shi, amma wannan jarraba kuma za ta zame masa ɗaukaka da wani alkhairi, kamar yadda magabata suka sha irin wannan jarrabar. Gashi na a cike yake a cikin Alƙur'ani. Za a matsa su, a matsa su, a jarraba su, su rasa yadda za su yi. Wallahi ana sakin su kuma sai zama ɗaukaka ce da farin ciki da kusanci da dukkanin alkhairai. To sai dai irin wannan. Haka wajibi sai mun san ilimin shari'ar musulunci. Haka yar uwa mai tambaya, abin da zaki fahimta shine, na farko ni dai shawarar da nake so na baki, tunda dama shawara kika faɗa, wannan nayi bayani ne saboda gaba ɗaya mu amfana. Shawarar da zan baki na farko, yadda Allah subhanahu ta'ala ya kaddara miki zaman nan na haɗaka, to Allah subhanahu ta'ala shine mai ikon da zai iya raba ki da shi. Amma mu sani fa dama Allah subhanahu ta'ala ya tsara mana yadda za mu yi rayuwa mai kyau. Rashin sanin yadda za mu yi rayuwa mai kyau shi ke jefa mu cikin gurɓatacciyar rayuwa. Da haka abin zan baki shawara akai, addu'a, babu dare ba rana ba ji ba gani. Ki ta addu'a Allah subhanahu ta'ala ya yassare muku yanda za ku kuɓuta, rayuwarku ta kuɓuta, ku samu muhalli ku ku kaɗai. Yanda kike son gyaran nan kuma kike ƙoƙarin ki gyara kanki, ki gyara tarbiyyar yaranki, Allah ya taimake ki gidanki ya zama na musamman wanda za a kare shari'ar musulunci. Shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu kuma, ki saka mijinki ya saurari wannan. Allah ya sa shi ma yana saurara. Sannan shawara ta kuma uku shine ki ba shi shawara akan ku yi wata dabara, ku nemi taimakon Allah akan yanda za ku yi rayuwarku ta kuɓuta daga wannan zaman da kuke yi. Ba wai zama ne wanda zai ba ku damar ku ba Allah yanda ake so ba, ba zama ne wanda zai ba ku damar ku tarbiyyantar da yaranku yanda ake so ba, ba zama ne wanda zai ba ku damar ku huta ku mori aurenku yanda ake so ba. Da haka ki kwaɗaitar da shi cikin hikima akan cewar misali za ku iya keɓancewa saboda hatsarin rayuwar da kuke ciki. Sannan shawara ta gaba ita ce, ki yi ƙoƙari da ke da matan da kuke zaune da su ku saurari hakan, su ma za su amfana da wannan maganganun. Daga yau sai ku ɗora shari'ar musulunci a gidanku. Da zarar idan akwai wani namiji zai zo ba mijinka ba, to hijabi. Haka yaran kuma su dinga kare junayensu idan dai har sun kai sun zama matsayin mukallafai, su kare dokokin Allah. Sannan kuma ku kula dukkaninku, ku rufu, ma'ana ku taimaki junanku wajen yadda za ku taimaka wa junanku wajen tarbiyya. Dole ko uwa ɗaya uba ɗaya ne akwai tarbiyya jinsiya, wanda malaman tarbiyya suka yi bayani takanas a kanta. Tarbiyya jinsiya shine tarbiyya ta gender. Mace ta san ita mace ce, tana da iyaka. Tun ba su san komai ba. Namiji ya san shi namiji ne, yana da iyaka tun bai san komai ba, har ya taso ya san ma wani abu, to an taimake shi. Ku kare tarbiyya jinsiya a tsakanin ku, tun da kin ga 'ya'yanku zai zama cewa cousins ne, ga 'ya'yan wancan wa, ga 'ya'yan wancan ƙani, kun ga daban-daban. To dole ne sai an bi shari'ar Allah za a zauna lafiya. To idan kuka yi haka insha Allahu ya zama cewar kun kare hurma lokacin shiga toilet, sai ku yi wata dabara lokacin da mazan su za su yi amfani da toilet, ko ku dinga haƙura. Ku dinga haƙura. Bai kamata a ce mace tana layi, namiji yana layi, bai kamata ba. Wasu matan masu dabara waɗanda Allah ya kaddara musu irin wannan, da asu kafin kowa ya tashi suke tashi su koman su sai su koma ɗaki su zauna. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala duk wanda ya kaddara irin wannan rayuwa, Allah Ubangiji ya taimake shi in dai yana da hankali. In dai yana da hankali, Ubangiji Allah ya taimake shi ya fitar da shi cikin wannan rayuwa.
Wannan rayuwa ba ta da daɗin ambato. Gwanda mutum ya zauna a bukka, a bukka shi shi kaɗai da ya zauna haɗaka da mutane. Wanda ya zauna a bukka shi shi kaɗai da ya zauna haɗaka da mutane. Saboda babu fa'ida, babu fa'ida. Mace ta zo toilet, namiji ya zo toilet su layi. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya taimaki duk wanda yake da hankali, Allah ya taimake shi ya fitar da shi daga cikin wannan rayuwa. Wanda kuma bai da hankali, kun san menene ma'ana ta na cewa wanda bai da hankali? To wanda bai ma san meye rayuwar ba, bai sani ba. Akwai wanda suke rayuwa da su da iyalinsu a cikin shago, da safe kuma da safe su kasa kayan siyayya su, kayan cinikin su a cikin shagon. To kun ga ba su da hankali. Wanda yake da hankali ya san menene manufar rayuwar shi, menene mutuncin shi, meye kimar shi. Kun san da mutunci da imani fa ba sa rabuwa. Duk lokacin da aka ce da mutum ba shi da mutunci, to zaka same shi ba shi da imani. Duk lokacin da aka ce da mutum yana da imani, zaka same shi yana da mutunci. Da mutunci da imani ba sa rabuwa, ba sa rabuwa. To duk mutumin da ya san mutuncin kansa, ya san kimarsa, ya san darajar da Allah subhanahu wataala ya bashi ta ɗan adam, ba za ka gan shi ya ƙaunaci ƙasƙantacciyar rayuwa ba. Talauci ba ƙarya ba ne. In Allah subhanahu wataala ya ƙuntata arzikin mutum, ba wanda ya isa ya buɗa masa. To amma akwai kamala, akwai kamala. Ba a ji ba, ba a gani ba, in ma an gani oho ba ruwanka, amma mutum zai yi iya bakin ƙoƙarin shi wajen kare ƙimar shi. Saboda matar mutum ai wata al'aura ce a gare shi, bai kamata ya saka ta inda kowane namiji free zai dinga ganin ta ba. Ubangiji, ina fatan Allah subhanahu ta'ala ya wasa'a muku, Allah Ubangiji ya baku gida wadatacce wanda za ku zauna ku yi rayuwarku ta addini, ku tsara shari'ar musulunci ku bi. Allah subhanahu ta'ala ya wadata mu da dukkanin alkhairansa. Allah ya ganar da mu, ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon mai amfani da hankulan da Allah subhanahu ta'ala ya halitta mana, saboda mai amfani da su mu haska, mu gano abubuwan da zai amfane mu, mu fahimci shari'arsa. Allah ya ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani. Allah ya ba mu ikhlasi a cikin maganganunmu da ayyukanmu. Allah ya mana tsari da riya da sum'a. Allah ya ba mu ikon bin shari'arsa da koyi da annabinsa sallallahu alaihi wasallama idan za mu bi. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana, yi mana afwa. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Dan uwa, duk wanda yake da tambaya zai iya aiko tambayar shi, zai iya ta YouTube, kuma zai iya ta kowane ma hanya. Duk wanda yake da hanyar da zai aiko da tambaya ya aiko. Saboda yin karatu, ma'ana jin bayani ba tare da tambaya ba, ba zai wa a ce duk abin da mutum ya ji ya gane ba. Wani lokacin zai iya ganewa kuma ba daidai ya fahimta ɗin ba. Fatan za ku dinga aikowa da tambayoyinku. Allah Ubangiji ya ba mu kulawa a wajen duk abin da zai amfanar da mu, ya kusantar da mu gare shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.